Yadda ba, mun ba shi awa 24 a yau da yawun masu buƙata ta musamman na jihar Kano za mu kai shi kara in dai bai janye kalamin da yawa uwarmu baya goya marayu Profesa Hafsa Abdullahi Umar Ganduje. Tana ganin irin abubuwan alkhairin da Gwaggwa take yi wa mutane, ta zama uwa ga duk wani mai uwar ma tana riƙe shi hannu biyu, ba ta da wani aiki a rayuwarta illa ta aikata alkhairi, kullum maganar ta Allah da sauransu. To shi ko wannan kwamar Amina Abdulsalam zaka ga ba abin da ya saba wa mutane daga kage faɗar abin da ba a yi ba. Ai Kano bata taɓa shiga hannun yan sari irin wannan gwamnatin. Mu an kafa gwamnati ana samun ci gaba, amma ka kalli kwamar Amina Abdulsalam ko da ya ci baya yake yi. Gaba ɗaya damuwa ta yi mishi yawa, hasada ce kawai a ran shi yasa zaka ga ba shi da wani huri illa ya ɗauko mutane masu mutunci yana taɓa su.
Sa'adu Ibrahim Gurgun Gwaggo ya zo yana cewa sun ji kalaman mataimakin gwamna, da haka tun da ya aje girma yana neman rigima an gama, sun shirya aron gama daga nan har gama. Za su ringa yin taho mu gama da shi domin ya gane cewa Gwaggo mace ce mai kima a jihar Kano, wanda a lokacin ta ta inganta rayuwar mata da yawa, ta taimake su, saɓani da wannan gwamnatin wanda tunda ta zo ba ta da alƙilla ko manufa a cikin rayuwa.
Yau na zo a gaggauce, a raina a ɓace, zuciya ta uwa ta fashe. Saboda mun samu lalatacce wannan Kano, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To mu taɓa samun lalataccen deputy gwamna irin na wannan ballagasar gwamnatin ba, ba don komai ba. Duk abin da zaka ga yayi ba wani abu da ya sani ta fannin kama aiki ko sanin ya kamata. Mutumin da zai zo ya magana gobe ya janye. Kwanan nan yawa Nuhu Ribadu ƙarya, kafin wannan aka ba shi awa 24 ya zo ya janye. To kaga mu wanda zai zo ya faɗa da uwarmu Gwaggo wata kowa ya sani, in aka cire adawa da son zuciya, ai duk ƙasa ana ƙaruwa da ita. Mace ce mai yar asali gidan sarauta, ba wanda bai san asalinta ba. Amma shi ko kwamar Aminu Abdulsalam wane ne wani kwamar me aka yi shi? Ko magana fansho da yake yi, ai Madugu Kwankwaso shine wanda ya fara lalata fansho a jihar Kano. Wannan wuya ce bai ba gwamnatin Baba Ganduje ba akan yadda ya lalata yan fanshin jihar Kano. Ai su suke da bakin magana kawai dai kamar yadda ake faɗa. Wannan iya so ina jin da akwai ada a tsakanin da Kwankwaso yake son ya ja mishi zaki akan irin wannan abubuwa, shi yasa ya zo yake wannan haukan nasa.
Ba ku gamsu da kalaman ba kenan?
Ba mu ga ina. To ai ka san wannan shari'a wannan, kana ganin irin abubuwan alkhairin da Gwaggwa take yi wa mutane, ta zama uwa da duk wani mai uwar ma tana riƙe shi hannu biyu, ba ta da wani aiki a rayuwarta illa ta aikata alkhairi, kullum maganar ta Allah da sauransu. To shi ko wannan kwamar Amina Abdulsalam zaka ga ba abin da ya saba wa mutane daga kage faɗar abin da ba a yi ba. Ai Kano bata taɓa shiga hannun yan sari irin wannan gwamnatin. Mu masu buƙata ta musamman da yawunsu na zo nake wannan magana, za mu kai shi ƙara. Mun ba shi awa 24 ya janye wannan kalamin da yawa uwarmu baya goya marayu Profesa Hafsa Abdullahi Umar Ganduje, domin ita ce wacce take duk gwamnatin NNPP tun daga namba ɗaya su zuwa namba ƙarshe ba wanda i taimakon da Gwaggo ta yi wa 'yan ƙasa hidima kamar yadda ta yi. Ka duba ka ga profesa da ta samu a boko ta samu, su ka daktocin ma da suka samu na kwalin na siye ne da sauransu. To kaga ka haɗa hankalin su ma da ita, mace ce wannan mai kamar maza wacce ko ina ake alfahari da ita, wacce in Allah isa mutane suka je suka zauna da ita zaka ji suna cewa Allah Ubangiji wanda yake wacce take uwa a gurin shi Gwaggo to yayi dacen uwa, kaga ana mata fatan alkhairi. To yanzu irin wannan wanda kaji ya zo iya magana batanci akan ta, ai ka san batacce ne. Ba za mu yadda ba, mun ba shi awa 24 a yau da yawun masu buƙata ta musamman na jihar Kano za mu kai shi kara in dai bai janye kalamin da yawa uwarmu baya goya marayu Profesa Hafsa Abdullahi Umar Ganduje.
Ba ka tsammanin matsayinsa na lamba biyu zai ce ku je ku ta ƙara a banza?
A wace ƙara a nan ta nake maka kwanan nan na gaya maka ya yi batanci ga Nuhu Ribadu, kafin awa 2 ya zo ya janye kalamin nashi. Wanne wannan ballagazar gwamnati har wani masaman aiki ne ta sani abu da su rasa inda za su kama su yi nan su yi can su yi nan su yi nan. Wannan mutanen har wani ciwon kansu suka sani.
Lokacin da ka ji kalaman ya ka ji a ranka?
Wallahi abin da na kalle na yi ban yi mamaki ba, saboda za ka ga shi ai a damuwa ma yake ko da an kafa gwamnati ana samun ci gaba, amma ka kalli kwamar Amina Abdulsalam ko da ci baya yake yi. Gaba ɗaya damuwa ta yi mishi yawa, hasada ce kawai a ran shi yasa za ka ga ba shi da wani huri illa ya ɗauko mutane masu mutunci yana taɓa su, maimakon su mai da hankali kan cewa su ga yadda za a su gina su koyi ita kanta Profesa Hafsa Abdullahi Umar Ganduje yadda ta kyautata a mutanen ƙasa. Don yanzu Profesa Hafsa Abdullahi Umar Ganduje ta wuce maganar.
Jihar Kano, magana ƙasa ake, yana take taimakon al'umma. Yau zaka ga Ganduje yau iya national chairman APC, yau iya ɗaya daga cikin wani abin da suka ce a ƙasar nan. To kaga irin kyakkyawan aiki ne. Su kwa zaka ga tun daga kan madugu zuwa na ƙasa, zaka ga gaba ɗaya kowanne da lalurar da Allah ya ɗora masa, saboda bakin al'umma ne ba, saboda sun zo su sace dukiyar jihar Kano. Kuma ina tabbatar maka cewa masu takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NPP a haka za su mutu da wannan burin nasu, ba inda za su je, saboda ba talakawa ne a gabansu ba, Allah baka.